بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A ci gaba da darasinmu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda yake Quba da Saidina Ali, tunda tarihin yana haɗe ne yanzu. Kafin mu je mu ci gaba da tarihin Saidina Ali kai tsaye, to Annabi sallallahu alaihi wasallam yana Quba ranar Litini. An ce bai bar Quba ba sai ranar Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, kwana 4. Tunda ranar Litini ya zo Quba, wato da hantsi ya zo Quba ranar Litini da hantsi, kuma ya sauka a gidan Kulthum ibnu Hadam. Wani tsoho ne, kuma yana daga cikin Banu Amru Auf, wato yana cikin wannan kabilan. A cikin, wato a gidansa ya sauka, kuma dottijo ne mai karamci, mai daraja, yana cikin wannan gidansa. Kuma za mu ji su waye da waye suka zo, da suka zo suka ƙara sauka a gidan shi, amma bai ce komai ba, kuma bai canza fiska ba, kuma yana farin ciki tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, har yana cewa manzon Allah, da ka zauna a gidana, ni zaman gidana din yayi, ka zauna a gidan. To haka ake so mutum musulmi, wato ya zama mai, wato wanda zai yi mu'amala da mutane. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gidan. To na ce zan baku tarihin Masjidil Dirar, wannan masallaci wanda aka rushe shi, an gina shi wato ba akan tsoron Allah ba, an gina shi ne akan wani dalili. Dalilin da yasa aka gina masallacin domin a yi divide and rule, domin a raba kan musulmai. To a masallacin, gefen masallacin Quba din, a gefen wurin aka gina. To cikin wanda suka yi sponsory, ma'ana wanda suka ɗauki nauyi da wanda suka gina, to shine zan gaya muku sunayen shi kamar yadda muka tsaya. Daman yana Quba. Akwai wani mutum ɗan ƙabilan Kazraj ne, ɗan ƙabilan Kazraj, ana kiran shi Amru, Abu Amru, Abu Amir, Abu Amir Arrahibu, Abu Amru Arrahibu. To Abu Amri, Amr ɗin nan Arrahibun, to shi mutum ne babba a cikin wato yankin wurin wato Quba ɗin, kuma da an san shi sosai, yana da daraja. Saboda haka shi yana addinin bautan gunki. To daga baya sai ya bar addinin bautan gunki, sai ya koma kuma ya shiga addinin Nasara. To da ya ji manzon Allah sallallahu zai zo a Madina ɗin nan, zai zo yankin wurin, tunda ai Quba ɗin duk yana cikin Madina ne. To da ya ji zai zo, da ya ga inda ake marmari, ake bege, ake kewa, ake marmari, ake murnan zuwa manzon Allah sallallahu, to wannan abun sai ya tare mishi da hankali, sai ya fita daga garin, sai ya tafi gurin sarki, wato sarkin Kaisar. Wato sai ya je, wato a ce kaman Farisawa kenan, tunda daman super power a duniya lokacin shine Farisa, wato da Rome. To Kaisar ɗin sai ya je wajen sarkin domin ya bashi agaji na sojoji da kuma agajin mayaka wanda za su zo a yaƙi manzon Allah sallam. Amma a cikin niyansa sai ya ɓoye, ya nuna ma waɗannan wanda ya sa su gina wannan masallacin, ya yi taƙiya, ya ɓoye, wato ya nuna kaman yana tare da su kuma yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma zuciyarsa ba haka ba ne, ba wai yana son shi ba ne. To daga can inda ya je tafin shine yake ba da umarni, yake cewa ku sama mini fili, idan kuka sama min fili ku gina mini masallaci, in kuka gina mini masallaci ku gaya ma musulmai su ma in sun zo su samu wuri su fake su yi sallah. Ai za su yi sallah akwai iska, ma'ana akwai sanyi, akwai iska. To amma akwai masallaci, in suka zo suna yi a ciki, kaga babu damuwa. Sai yake gaya ma waɗannan mutane. Cikin mutanen da ya gaya musu wato su yi wannan aiki, daga ciki Akwai na farko, wato akwai Amru binu Auf, wato 'yan kabilan wannan Amru binu Auf ɗin nan akwai daga ciki. Sa'annan na biyu, wato akwai Kaddam Ibnu Kalib. Kaddam Ibnu Kalib shine ya bada wato fili, wato gefen gidansa aka gina Masjid Dirar, wanda domin wato a raba kan musulmai. To sai na biyu akwai Sa'alab Ibnu Hadib, Sa'alab Ibnu Habib. To wannan Sa'alab Ibnu Hadib ɗin nan, Hadib ɗin nan, wato shi ma ya ba da gudunmawa wajen gina masallaci Masjid Dirar. Sannan sai akwai Muttab Ibnu Kashir. Muttab Ibnu Kashir shine na uku wanda ya ba da gudumawa a gina Masjidil Dirar. Sannan akwai na huɗu wanda ake kiran shi Abu Habiba Ibnu As'ar. Abu Habiba Ibnu As'ar shi ma ya ba da gudumawa, shine na biyar. Sai akwai Ubaidu Ibnu Hanif, shi ma yana daga ciki, shine na shida. Sai akwai Haris Ibnu Amir, wato da yaransa guda biyu. Yaran akwai Zaidu da kuma wato Mujima akwai a ciki. Wannan shi ma ya ba da gudumawa a ciki. Sa'an nan na tara akwai Jad Ibnu, wato Ibnu Imrana, shi ma ya ba da gudumawa, shine na 10. Sannan akwai Wadi'a Ibnu Sabit, shi ma ya ba da gudumawa wajen gina Masjidil Dirar. Da wasu wato daga Banu Umayya, wato mutanen Abu Lubaba. Abu Lubaban tarihin shi yana da kyau, shi mutumin kirki ne, amma dai wato mutanen nan biyu din wato daga cikin mutanensa ne. Na yi muku adireshi ne saboda adres, alaman da za ku gane mutanen shine mutanen Abu Lubaba ne. Amma Abu Lubaba wato mutumin kirki ne, shine wanda aka saukar da aya a cikin Suratul Anfal, wajen ayan da Allah madaukakin sarki ke cewa la takuna Allah war rasula ya ayyuhal ladzina amanu la takuna Allah war rasula, a cikin Suratul Anfal. To akan Abu Lubaba ne aka saukar. Dalilin saukar da ayan, bari dan muku faɗa muku recommendation, wato yabonsa da kuma hal ɗabi'ansa da kuma yadda yake, saboda ku gane shi Abu Lubaba baya daga cikin Masjidil Dirar masu ginawa. A'a, ina son baku misali yadda za ku gane shine ku ɗalibai. Saboda haka sai shi Abu Lubaba yadda yake gashi nan. Wata rana ai manzon Allah sallam, a can gaba za mu je mu ji manzon Allah ya zana constitution tsakanin akwai Ausu da Khazraj, wato wanda suke cikin garin wato Madina su ne suke da ƙarfi. Wanda suke cikin Quba kuma su ne akwai Banu Amru Ibnu Auf, su ne wanda suke cikin wato ainihin Quba. Quba ɗin kamar tsakanin Quba da cikin Madina, ko kuma a ce ganuwan wato gate wato na shiga Madina, tsakaninsu bai wuce kwata-kwata, bai wuce kilomita 5 ba ne, haka suka ce. To Quba ɗin kaga yanzu ya haɗe ma, yanzu ya riga ya zama wato anguwa. Kaga tunda ya haɗe ya riga ya zama anguwa, yanzu kawai duka yana cikin Madina ne. Saboda haka to amma a da lokacin kila kafin ka je wurin akwai ɗan jeji ko kuma akwai ɗan tazara tafiya. Amma yanzu in zaka je, ko da zaka je ziyara, baka sani duka garruka, gidaje masu kyau kyau wato zaka gani kawai har zaka isa wurin. To wanda suke da mukami a wurin su ne Banu Amru Ibnu Auf, su ne wanda suke wato suke da faɗa a ji, suke alƙalanci, suke mulki, suke riƙe da Quba a lokacin. Da kuma wato Banu Najar. Banu Najar su ne wanda na baku labari, yan uwan wato kawunen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tattaɓa kunnen su ne. Wato akwai Hashim. Hashim, kamar inda na gaya muku, Hashim shine kakan manzon Allah na biyu. Hashim shine kakan manzon Allah na biyu. Hashim shine kakan manzon Allah na biyu. To Hashim din ya aura daga cikin Banu Najar din, ya auri yarsu. To tunda ya auri yarsu, to kaga zuri'a ya haɗu kenan. Saboda haka manzon Allah Ba wai bare ba ne. To shi Hashim ɗin lokacin da ya aura, na muku labari jiya a kan cewa shi Hashim ɗin da ya tashi ya aura, sai ya auri mace 'yar Banu Najar. To da ya aura matan, sai ta zo ta rasu. Da ta rasu, sai danginta Banu Najar ɗin sai suka ɗauki shi Abdulmutallib ɗin kenan. Da suka ɗauke shi, to shi Hashim ma ana kiran shi Mutallab. To sai da ya girma, Abdulmutallib ɗin da ya girma a can gurin 'yan uwansa, wato dangin iyayensa Najar ɗin, da ya girma a wajensu, to lokacin sai shi Hashim ɗin ya ce, "A'a, gara na ɗauko shi in dawo da shi Makka, wato domin ya zama ya saba da kuma 'yan uwansa, iyayen, wato baffaninsa maza ya saba. Wannan dangin iyayensa mata ne a can, to nan kuma dangin iyayensa maza, ya kamata to ya zo ya saba da su." To ranar da ya je ya ɗauko shi Abdulmutallib ɗin, da ya je ya ɗauko shi, tun da shi Hashim ɗin ana kiran shi Mutallib, sai Larabawa da suke wurin sai suna cewa, "Ja'a Hashim," wato "Ja'a Ɗallib abdan, ja'a Mutallib abdan," wato Mutallib ya zo da bawa. Sai ce, "A ba bawa na ba ne fa, wannan ɗana ne wanda mata kaza wanda na aure ta daga Banu Najar, amma ta rasu, shine na bar shi a wajen iyayen yan dangin matan. To yanzu na ɗauko shi ya saba da yan uwansa." To lakabin ya riga ya saba. To in sun gani sai su ce, "A Abdu bawa, Mutallib bawan Mutallib." To shine sai aka sami shi suna Abdul Muttalib, sunan shi kenan. Sai dalilin da ake sa ake ce mishi Abdul Muttalib shine abin da muka faɗa jiya kenan a karatun episode na baya kenan, na 9. To wannan episode na 10 ne, ma'ana faifayi na 10 ne. To saboda haka, to an ce waɗannan kabilu da Ausu da Khazraj su ma suna da ƙarfi a cikin Madina. To wasu malamai ma, malaman tarihi, sun ce su kabilan wato Khazraj ɗin nan, wato suna daga cikin kabilan Najar. Asalin tushen Banu Najar ɗin, asalin tushen daga Khazraj ne suka fito. Haka malaman tarihi suka faɗa game da tarihin shi Abdul, wato Hashim ko kuma Abdul Muttalib ɗin, wato game da tarihin shi. Shikenan. To daga nan kuma aka ce sai shi, wato bayan waɗannan da suka sponsoring suka gina wannan ɗaki ɗin, to shi Abu Lubaba da nake so na baku labarin shi, shine wata rana da suka saba wannan alkawari da Ausu da Khazraj, to Yahudawa da aka samu a wurin da Nasara da aka samu a wurin, an yi agreement. Za mu je mu ji shi a episode na 11. Wannan muna episode, wato faifai na 10 ne. A faifai na 11 za mu je mu ji agreement ko kuma yarjejeniya da suka yi. To za mu je mu ji menene aka rubuta ko kuma menene aka tattauna a yarjejeniya. Shine za mu je an yarjejeniya kamar guda biyar, in ji malaman tarihi. To a taƙaice dai, shi Abu Lubaban da nake so na baku labarin shi brief, wato a taƙaice, alal ijaz, wato a ɗan taƙaice kaɗan, shine da waɗannan mutanen da suka saba alkawarin da aka yi yarjejeniya da Manzon Allah, kowa ya zauna lafiya, kada a haɗa kai a yaƙe Manzon Allah, kuma Manzon Allah shi ma ba zai ba da haɗa kai a yaƙe su ba, wato kowa ya ba ma kowa kariya, kuma kowa ya tsaya a matsayin shi, kuma freedom of religion ya yadda. A lokacin ne Manzon Allah ya ce a yi kowa ya yi addinin shi, addinin Nasara su yi addinin su, Yahudu ma su yi addinin su na bin Attaura, Nasara kuma su yi addinin su na Annabi Isa ɗana na Maryamu. Kowa ya zauna lafiya, a yi addini, Musulmai ma a bar su su yi addini. Manzon Allah ya rubuta wannan. To da suka warware wannan alkawari a yaƙin Ahzab ko yaƙin Kandar, to lokacin da suka warware, to sai suka shirya abinci. Su sai suka shirya abinci da raƙuma da magunguna da makamai, wai a je a bayar domin a ci galban Manzon Allah sallam. To da aka je wannan filin, an ce iska guguwa haka Allah ya koro, aka watsa su, ba a samu sun yi galba sun taba Manzon Allah sallam ba. To lokacin da suka tura kayan, ana tafiya da kayan za a kai guduma ma waɗannan masu bautan gumaka domin su yi galba akan Manzon Allah sallam. To sai shi Annabi sallam aka labari ya isar masa. Manzon Allah sallam sai ya tura wato Sa'ad Ibnu Abi Waqas, Ya tura shi da waɗansu jama'a, ya ce ku je ku taro su wanda za su kai wannan kaya ɗin, ku taro su, ku dawo da su, ku mai da su. Shine aka taro su, aka dawo da su. Sun saba alkawari, aka yi arresting ɗinsu, ma'ana aka tsare su. To bayan an tsare su, to sai manzon Allah sai ya aiki Abu Lubaba. To wannan shine abin da nake so na cire muku dan tarihin. Sai ya aiki Abu Lubaba: "Abu Lubaba, je ka gaya ma waɗannan." Tunda shi Sa'ad bin Abi Waqas, tunda ya je ya taho da waɗanda za su kai abinci ma waɗancan a yaƙin Ahzab ko yaƙin Kandak, a dawo da su. To tunda aka dawo da su, aka yi arresting ɗinsu, sai aka sake surrounding ɗin anguwan waɗannan, domin in ba an kewa ba za su sake sulalewa kuma sake fita su sake tura wani gudumawa. So sai aka tsare domin kada su yi haka nan. To shi Abu Lubaba, shi Sa'ad bin Abi Waqas yana tare da sojojin da suka tare nan, sun yi surrounding wajen. To shine sai aka turo Abu Lubaba ya je ya gaya musu su zo a yi hukunci ga wanda suka saba wannan alkawarin. To da ya je, Abu Lubaba, wane ne kai? Ana kewaye da su. Sai ya ce Abu Lubaba ne. Sai manya daga cikin waɗannan ƙabilu sai suka leƙa, sai suka gane Abu Lubaba ne. Sai ya ce, mu zo mu yi me? Ku zo, manzon Allah aka ce ya muku hukunci, kuma hukuncin nan zai yi muku hukunci, hukuncin ɗayan biyu ne. Saboda haka sai ɗaya ya ce mishi, shi shugaban wannan kadar ɗin, wato sai ya ce masa, "To wani irin hukunci za a yi mana? Ina so ka mana bayani mu ji wani irin hukunci." Sai ya ce a hukuncin da za a yi, ya duba shi Abu Lubaba, ya ga kuma wato jama'an Sa'ad bin Abi Waqas, kuma in ya yi magana za a ji sautin shi, a je a faɗa cewa ya yi magana. Shine sai ya gwada da hannunsa haka, sai ya nuna ma shi wannan sarkin mutanen da suka saba alkawarin, sai ya nuna musu haka, wato za a yanka su kenan hukunci. To an ce to Abu Lubaba, abin da nake so ba tarihin shi nake so na kawo, ina son kawo muku abin da ya yi muhalli shahid, main point din shine sai Abu Lubaba bayan da ya dawo, shine aka saukar da wannan, ya daure jikinsa da igiya a jikin fila na dabino, ya daure jikinsa yana ta kuka. Aka kawo ruwan sha ya ƙi sha, aka kawo ti ya ƙi sha ti, aka kawo dabino ya ƙi ci dabino, aka kawo abin da zai ci dai na irin abincinsu na wancan zamani aka kawo ya ƙi ci. Yana kuka yana cewa har sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana tubansa, ko ya faɗi tubansa, ko kuma ya karɓi tubansa, ko kuma Allah ya wanke shi ya ce ya tuba, wannan laifin da yi yana tuba. To shine Allah madaukakin sarki yake ya saukar da wannan aya na cikin Suratul Anfal kamar yadda na gaya muku, ya ayyuhal ladzina amanu la takuna Allah war rasula, har zuwa ƙarshe na Suratul Anfal. Wato aka za ku ta jin maganganun har zuwa maganganun inda ya faru. To wannan manzon Allah sallallahu bayan kwana 8 manzon Allah sallallahu aka saukar da aya, aka wanke shi, kuma Allah ya karɓi tuban shi, ma'ana aka zo manzon Allah ya kunce shi, da ya kunce shi kuma sai ya sake shi. To wannan shine Abu Lubaba. To an ce cikin waɗannan mutanen, to har da mutanen Abu Lubaba wanda suka gina wannan gini na wannan Masjidil Dirar. In kun je gefen Madina za ku gan shi. To kai tsaye za mu ci gaba da tafiya akan wato shi masallacin. To yaya aka yi da masallacin shine muke so mu gaya muku, yaya aka yi da masallacin a cikin wannan tarihi din. To daga nan an ce sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato kamar ya tafi Madina, an yi base, an zauna, sai manzon Allah bayan an gina masallacin kenan, saboda haka domin sun gina, to shine sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya turo wannan kenan har ya je Madina. Amma za mu dan dawo baya ne, an ce waiwayo waiwaye adon tafiya ko, to za mu dan yi magana brief sai mu ci gaba, amma za mu dawo mu ci gaba da tarihinmu. Saboda haka manzon Allah sai ya turo. Ina son in ba ku labarin ƙarshen Masjidin Dirar, wannan masallaci. In kun je masallacin Quba ko yanzu haka a 2021, in kun je daga gefen za ku ga wani wuri, za ku ga wani wuri da aka ce an rusa wajen Masjidin Dirar. Za ku gani a gefen wajen, za ku gani ko yanzu in kun je za ku ga wajen fili ne, an bashi history kawai yana kewaye wajen. To amma shi masallacin Quban shi ma za mu yi bayani yadda aka yi aka gina shi, za mu yi a faifayi na 11. To wanda suka rusa, manzon Allah sallallahu ya tura a je a rusa wannan masallaci. To ga sunan mutanen. Na farko akwai Malik Ibnu Kashim. A Malik Ibnu Kashim, wannan su ne wanda aka tura su su je su rusa wannan Masjidil Darar din.
Wanda aka gina shi ba kan tsoron Allah ba, an gina shi da nufin domin a yi divide and rule, ko kuma domin a kawo faction, ko kuma a kawo wani farraka, a raba kan musulmai. Abin da yasa aka gina masallacin, dalilin da yasa manzon Allah sallam ya rusa. Manzon Allah baya ba a rusa masallaci, amma idan mutum in masallaci aka yi ta ba daidai ba kan tsari, za a rusa shi. Babu wuri mafi kyawu a bayan ƙasa kamar masallaci, babu wuri mafi alkhairi a bayan ƙasa kamar masallaci, babu wuri mafi daraja a bayan duniya, a duniya wato mafi masallaci. Shi yasa mu al'umman manzon Allah, in mutum ya mutu ba za a binne shi a cikin kabari, ba za a yi kabarinsa a cikin masallaci ba. Kuma a masallaci ba a tufar da majina a cikin masallaci, ko da masallacin babba ne yana da haraba, to ba a tufar da yawu. In ka tufa sai dai ka ɗiba ƙasa ka zuba, amma ba a tufar da yawu. Sannan kuma ba a yin aikin barna a cikin masallaci. Sannan ba a hiran mata a cikin masallaci, ba a hiran kasuwanci a cikin masallaci, ba a yin cigiya a cikin masallaci. In arzikinka ya bata ko wani abu, a yi cigiya a masallaci ba a yi. Ina fata an gane. Sai dai abin da ka manta za a ce ga abun ka manta, amma a yi cigiya a ce to ga nan ni dan kasuwa ne, ina tallata kaza, ina tallata kaza, ka zo ka yi tallan saka a cikin masallaci, ba a yin wannan. A al'ummar manzon Allah an hana wannan. Saboda haka abu na biyu shine cikin wanda aka tura su rusa wannan Masjidil Dirar din, wato sai wanda ake kiran shi Ma'an Ibnu Adiya, shine wato su ne na biyu, da Malik Ibnu Hashim, su 'yan Makka ne, da Ma'an Ibnu Adiya, duka 'yan Makka ne. Ga muhajirun daga ciki kuma guda biyu, don huɗu ne aka tura suka je da jama'ansu, suka je suka rusa wannan Masjidil Dirar din. To sai mutanen Madina, muhajiruna wanda suka zo da manzon Allah ciki, biyu 'yan Makka, biyu 'yan Madina. To ga 'yan Makka nan, Amir Ibnu Sakan, Amir Ibnu Sakan, to wannan shi dan Makka ne. Sai kuma Wahshi Ibnu Har, Wahshi Ibnu Har. Wahshi ɗin nan shine wanda ya kashe Sayyidina Hamza. To kun ga shi kuma aikin da ya zo ya fara ma addinin Musulunci aiki, saboda lokacin da ya kashe Sayyidina Hamza da umarni ne aka bashi. A addinin Musulunci umarni aka bashi, ba wai yana so intentionally ba ne, ba da ganganci ba ne ya kashe. Shi yasa addinin Musulunci wanda aka tilasta shi ya sha giya, in aka ce in bai sha ba za a kashe shi, sai ya sha giyan. In ya sha babu hukunci a kansa. Ammar bin Yasir da ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah makaryaci ne, kawai abin da Abu Jahil ya sa shi ya faɗa, in ba haka ba zan ɗaɗana maka jan ƙarfe a cikin wuta. Ya zaga kuma yana ta birgima, yana tuba, yana kuka, kai fidaka wa ummi, kai ton fansar babana da mamana, na zagi manzon Allah. Ya gama Sayyidina Bakar, manzon Allah, Sayyidina Bakar ya kai shi wajen manzon Allah. Manzon Allah ya ce an tilasta ka dole ne, duk wanda aka tilasta shi abu dole a addinin Musulunci babu, ba za a abin nan ba. Ko a tilasta ka ka sha giya, ko a tilasta ka a ce ka yi zina, in ba ka yi zina ba za a kashe ka. In ka yi zina wannan ba za a rubuta maka hukunci ba. Ko kuma da mutumin da ya bacci ya manta bai yi ba, ko kuma ya zo zai aikata wani abu ya manta bai aikata shi daidai, ko zai bari bai bari daidai ba, duka al'umma manzon Allah ba a kama shi da wannan laifi a shari'ar addinin Musulunci. To wannan Washi aikin da ya fara yi kenan. Kun ga yayi hijira, shi ma ya zo wato Madina, ya zo Madina. To shi ma aikin da ya fara yi kenan. Kun ga an yi Quba ba a daɗe ba, an yi wato yaƙin Uhudu, shine wanda ya kashe Sayyidina Hamza. To kun ga, amma kaga aikin da ya zo ya fara yi, manzo Allah sallallahu ya tura su a Madina, ya ce su je su yi wannan aiki. Sa'annan sai waɗanda yanzu kuma za mu je faifayin su waye da waye suka zo suke tare da manzon Allah a Quba ɗin kafin a wuce Madina, dan muna cikin Quba ne har yanzu. Waye da waye aka tura su, wato suka zo da suka taso suka yi base tare da manzon Allah, wannan shine za mu ji. A wanda suka zo suka yi base tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato shine na farko wanda suka zauna a gidan wato Kulsum Ibnu Hadam. Kulsum Ibnu Hadam ya saukar da manzon Allah, kuma ga waɗansu tawaga a ƙarƙashin manzon Allah, kuma duk a gidansa suka je suka sauka. Abdullahi Ibnu Jarrah, da kuma na biyu akwai Mikdad Ibnu wato Ibnu Amru. Mikdad Ibnu Amru wato shine da za a yi Badar, shine kawai yake da doki a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi ma ya sauka a gidan Kulsum Ibnu Hadam, ya sauka a gidan shi. Sa'annan na uku akwai Kabbab Ibnu Arrata ko Kabbab Ibnu Arrata.
To wannan Arrata ɗin nan, Kabab ibnu Arratan, shine yake karantar da kanuwan Sayyidina Umar, Fadimatu bintu Khattab da Sa'idu. To shi yake zuwa yake karantar da su Alqur'ani, yana karantar da su suratul Daha, har Sayyidina Umar ya shigo ya same su. Shi Khabbab ɗin ya ɓuya ƙarƙashin, wato suka ɓoye shi a wani maɓuya, suka ɓoye shi. Sayyidina Umar ya zo bayan ya gama ji, daga nan ya musulunta, ya tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Khabbab shi ma ya biyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya same shi a Quba, yana daga cikin mutanen da suka sauka. Zan irga muku mutum 10 da waɗansu wato yara guda biyu, akwai Suhailu da kuma Safwan, da kuma wato sunan babansu. Wannan duk sun je hijira, sun samu manzon Allah a masallacin Quba. Babansu wato ana kiran shi wato da baban da bai ba'u, wato babansu ana kiran shi bai ba'u. Sa'annan na biyar akwai Iyat Ibnu Zubairu, Iyat ibnu Zubairu. Sa'annan na shida wato akwai Abdullahi binu Makarim, Abdullahi binu Makrim. To wannan Abdullahi binu Makrim shine na bakwai. Sa'annan kuma akwai Wahab ibnu Sa'ad. Sa'annan na takwas akwai Ma'ar ibnu Sahar. To wannan Ma'ar ibnu Saha, to wannan shi ma shine na tara. Sa'annan da Amru ibnu Abi Amru shine na 10. Sannan sai Sayidina Ali wato da tawagarsa wanda ya zo, kamar yadda na gaya muku, daga cikin tawagansa akwai 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Fadimatu, 'yar Nana Khadija, ita ce 'yar autan Nana Khadija. Sa'annan da kuma ainihin Fadimatu bintu Asad, mahaifiyar Sayidina Ali, a cikin tawagan Sayidina Ali. Ranar Alhamis kenan wannan suka zo, duk ranar Litini, amma ranar Alhamis wato suka zo wannan, wato wanda suka taso suka zo suka samu manzon Allah wannan a ranar Alhamis kenan, don ranar Juma'a ya bar Kuban. Kaga yanzu muna ta jin bakin da suka zo a gidan wannan Kulsum ibnu Hadam ɗin nan. To wannan manzon Allah dama ya sauka a Quba, kamar yadda muka ji karatun, ya sauka ranar Litini. Kaga Talata, Laraba, Alhamis. To Alhamis Sayyidina Ali ya zo. Juma'a manzon Allah ya bar ya bar Quba, don bai shiga Madina ba ma, yayi sallah a hanya kafin ya shiga cikin garin Madina City. Duk za mu ji abun da yake faruwa. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan baki duk sun zo sun taru, wato sun taru a gidan manzon Allah sallallahu, a gidan wannan Kulsum ibnu Hadam, wato da Sayyidina Ali da zugarsa kamar yadda na faɗa, da tawagarsa, na Fadima da kuma Fadimatu bintu Asad mahaifiyarsa, sai kuma ainihin Fadimatu yar gidan Sayyidina Hamza, sai Fadimatu yar gidan Zubairu bin Awwam, sai kuma ainihin wato Ummu Aimana, wato da ɗanta Aimana, duka sun je. Sannan da kuma Wakiɗi, Abu Wakiɗi Allaisi, shi ma duka wannan tawagan Sayyidina Umar Aliyu ne wanda aka zo aka tarar da Annabi sallam a masallacin a Quba, a gidan wannan. Amma har sai ranar Alhamis su suka zo. Kaga kwana ɗaya kenan suka yi suka wuce. To malamai suka ce wannan shi wato Kulthum ibnu Hadam ɗin, shi ko ɓata rai ko abun nan, ka duba mutum 10 su zauna a gidanka suna cin abinci is not easy, ba ƙaramin abu bane. Kuma su zauna babu wani tsangwama, babu wani ɓata rai, babu komai. Ana so a nuna mana wato su sahabbai akwai tausayin juna, akwai kuma ƙaunan juna. Haka ake son mutum musulmi ya zama yana da ƙaunan juna. In mutum ya zo roƙe ka abu, in kana da shi ka bashi, in baka da shi ka gaya masa magana mai laushi mai daɗi. Kuma idan ka ci abinci ka tuna fa wani bai ci abinci ba. Idan ka tashi kana da lafiya ka tuna wani bai tashi da lafiya ba. Idan ka tashi kana da kuɗi ka tuna wani fa bai da kuɗi. Idan ka tashi kana farin ciki ka tuna wani fa baya farin ciki. To wannan ka dinga tuna waɗannan rayuwa, za ka dinga duba wato rayuwa zai tafi maka daidai wa daida. Muna fata Allah maɗau sarki ya muku albarka. To yanzu Sayyidina Ali ya zo ranar Alhamis. Ga littattafan da na duba, in kun duba za ku samu bayani ƙari da yawa, mafi ƙarin bayani fiye da wannan. Ku duba littafin Albidaya wan Nihaya na Ibnu Kasir za ku gani, sai littafin Imamu Zahabi, Sirul Alam, Imamu Zahabi, za ku ga wannan maganar da na faɗi. Sa'annan ku duba littafin wato Siratul Shamila, za ku ga wannan bayani, ko kuma ku duba littafin Rahik wato Maktum, Rahim Maktum. Shi ma in kun duba za ku ga wannan bayanin da na faɗa, abun da ma ban faɗa a ciki ba za ku gani da wannan na yi. Saboda haka za mu zo wato faifayi kashi na 11. Wannan kashi na 10 10 ne daidai. Muna fata Allah ya muku albarka. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.